Masu sauraro, barkanmu da warhaka, ga kuma takaitattun labaran tare da ni Amina Salisu Mu'azu. Ma'aikatar Lafiya ta Tarayya ta ƙaddamar da takardun manufofi guda shida domin yaƙi da yawaitar mace-macen mata masu juna biyu da jarirai a Najeriya. An gudanar da bikin ƙaddamarwar ne a birnin Abuja yayin shagulgular Ranar Lafiyar Uwa ta bana. Cikin takardun akwai dabarun kula da lafiyar uwa, ƙa'idojin magance zubar jini bayan haihuwa, hanyoyin gano da magance matsanancin hawan jini yayin ciki, da kuma koyarwar ƙwarewar aikin magungunan mata. Sauran sun haɗa da tsarin inganta kula da lafiyar mata da jarirai da kuma littattafan horaswa ga likitoci da nas-nas kan kula da cutar fistula. Ministan Lafiya da Jin Daɗin Jama'a, Farfesa Muhammad Ali Pate, ya ce sabbin takardun sun nuna ƙudurin gwamnatin na gina tsarin lafiya mai ɗorewa wanda zai iya hango matsaloli kafin su auku. Ya ce dabarar lafiyar uwa ta shekarar 2024 zuwa 2028 za ta samar da haɗin gwiwar matakai daban-daban domin ceto rayuwar mata masu juna biyu. Ya ƙara da cewa akwai buƙatar samar da kayan aikin lafiya na uwa da za su wadatu daga yanzu har zuwa shekarar ta 2028 domin tabbatar da daidaito a asibitoci. A nasa ɓangaren, babban sakatare a ma'aikatar lafiya, Daji Kachillum, wanda daraktan lafiyar iyali Dr. Binyere Okaire ya wakilta, ya ce gwamnatin ta mayar da lafiyar mata da jarirai tamkar ginshiƙin tsarin lafiyar ƙasa. Ya ce hakan ya bayyana a cikin sabbin manufofi da aka fitar, haɗin gwiwar da aka samu da abokan hulɗa, da kuma ci gaba da aiwatar da muhimman shirye-shirye a faɗin ƙasar. A nan kuma, ƙasashen Najeriya da Kamaru da Afirka ta Tsakiya da kuma Chadi da Nijar sun ƙaddamar da wani shirin rigakafin cutar foliyo a yankin tafkin Chadi. Shirin na sa ran yi wa yara aƙalla miliyan 83 rigakafin. An ƙaddamar da shirin ne domin kawar da nau'i na biyu na cutar foliyo wanda aka samu a ƙasashen Kamaru da Chadi da Nijar da kuma Najeriya. Wani rahoton da aka fitar ya nuna cewa an sami yara jimillar 210 da suka kamu da cutar a ƙasashe huɗu, amma ba a samu ɓullarta a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ba. Daga ƙetare kuma, hukumar kula da gandun dajin Kenya ta tabbatar da cewa zaki ya kashe wata yarinya mai shekara 14 a wajen birnin Nairobi. Zakin ya kamo yarinyar ne a wani gida da ke kusa da gandun dajin Nairobi, a cewar hukumar kula da gandun dajin. Wani matashi ne ya ankarar da hukumar, inda nan take jami'ai suka bi sawun zakin zuwa kusa da kogin Mbagathi, inda a nan ne suka gano guntun gangar jikin yarinyar wadda 'yar firamare ce. Ba a dai gano zakin ba, amma hukumar ta ce ta ɗana masa tarko tare da baza jami'ai domin neman sa. Hukumar ta ce an ɗauki ƙarin matakan tsaro domin hana zakin sake afkawa wasu mutanen. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda Fatima Adamu Aliyu ta tace su, Amina Salisu Ma'azu da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.